Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma
Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joan Laporta ya shirya liyafar cin abinci tare da babban wakilin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na duniya Jorge Mendes a ranar Talata. An rawaito cewa taron ya mayar da hankali ne kan makomar 'yan wasa Joao Cancelo da Joao Felix. Joao Cancelo da Joao Felix suna zaman aro ne a Barcelona, ɗaya daga Manchester City, ɗaya kuma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Kuma Laporta a baya ya ce kulob ɗin na Barcelona yana son ya sanya yarjejeniyar dindindin da 'yan wasan, sai dai akwai matsalar kuɗi da ƙungiyar ke fuskanta ta Barcelona. Hakan yasa ake neman mafita don son ci gaba da riƙe 'yan wasan biyu a cikin ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. Baya ga 'yan wasan guda biyu, Joao Felix da Joao Cancelo, wakili Jorge Mendes yana da 'yan wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ciki har da ɗan wasa Ansu Fati, wanda a halin yanzu yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, kuma yana buƙatar mafita na tsawon lokaci kan ɗan wasan. Shugaban na Barcelona Laporta da Jorge Mendes sun tattauna batun neman sabon koci na Barcelona kan maye gurbin Xavi Hernandez, wanda zai yi murabus a ƙarshen kaka. Sai dai Jorge Mendes ba shi da takamaiman koci da zai iya kawowa a ƙungiyar ta Barcelona domin ya maye gurbin Xavi, amma zai iya taimakawa Barcelona farautar sabon koci wanda suke so domin a kawo shi ƙungiyar ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sha fama kan neman siyan Kylian Mbappe. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sha fama kan neman siyan ɗan wasa Kylian Mbappe, ko da yake har yanzu suna ci gaba da mai da hankali kan yiwuwar yarjejeniyar ɗan wasan na Faransa. Kylian Mbappe ya zira PSG ƙwallaye biyu a wasan dab da na kusa da na ƙarshe, sannan ya musanta cewa yana da wata matsala tsakaninsa da koci Erik ten Hag da aka sauya shi a wasanni biyu da suka gabata. Ƙungiyoyin Saudiya za su sake neman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Mohamed Salah. Ƙungiyoyin Al Hilal da Al Ittihad suna ci gaba da sha'awar ɗan wasan mai shekaru 31, wanda ya kasance batun da ake tattaunawa kan musayar 'yan wasa a kakar da ta gabata a Saudiya. Salah ya ci gaba da kasancewa kan gaba a ƙungiyar ta Liverpool a kakar wasa ta bana, inda ya zira ƙwallaye 15 sannan ya taimaka a wasanni 21 a gasar Premier. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Jorginho. Barcelona, wadda ta kasance cikin matsalolin kuɗi, tana neman 'yan wasan kyauta don samar da wani zaɓi a cikin wani yanayi. Jorginho mai shekaru 32 har yanzu bai amince da sabon kwantiragi ba ƙungiyar ta Emirates, kuma ana iya ba shi damar sauya sheƙa zuwa gasar La Liga a ƙarshen kaka.